Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkamu sake kasancewa da ku a cikin sabon bidiyo namu na sabon platform ɗin da muka samu. Da ban so in yi bidiyo akai ba, so amma da nace in samu time zan yi bidiyo, to sai nace yanzu ina free, ya kamata in yi bidiyo akan wannan abin. Da link ɗin ne kawai ne share ne post na wannan ce, to amma in ya kamata in ne hakan, kun ga sai iya subscribers ina ne kawai za su iya gani. Sai nace ya kamata in yi bidiyo don saboda mutane su ƙara gani. Sannan kuma wannan sabon platform ɗin nan, ko da a ce baka yi deposit ba, za ka samu alheri shi sosai. Ta yaya za ka samu alheri shi? Shine inviting ɗin mutane. Ana samun higher commission a cikin wannan app ɗin, a cikin wannan platform ɗin. Idan kai inviting ɗin mutum ɗaya, za ka samu 35% na abin da ya deposit. Wato a ce mutum ya yi deposit ɗin 10,000, za ka samu 3,500 immediately yana yin deposit za ka samu. So ku yi gaggawa yin deposit a cikin wannan abun nan kafin nan su zo su tafi. Kuma ku yi ƙoƙari ku gayyato ƴan uwanku su masu amfana, sannan kuma ku amfana. Wannan ana samun da shi sosai. Ku yi ƙoƙari ku samu ku shiga kuma ku samu kuɗi bi rabon ku. Da ban so in yi bidiyo ba, so amma na ga ya kamata in yi bidiyo akai.
So yanzu da farko dai ni yanzu na zan ajiye muku link ɗin a ƙarƙashin wannan bidiyon, wato description, ko kuma ka duba first comment na wannan bidiyon, za ga na ɗora shi a sama, na pinning ɗin shi. So yanzu ni zan shiga WhatsApp group ɗinmu kamar haka. Bari yanzu WhatsApp group ɗinmu gashi nan kamar haka, ga link ɗin nan, sai mutum ya taɓa kai haka. Sai mutum ya taɓa kan register. Abin da za ka yi nan wajen, ka sa phone number ka. Wato misali yanzu, amma ba ka sa zero face ɗin ba. In ka sa zero face ɗin, ba za su bar ka ƙarasa layin ba. To kawai tunda akwai 234 a nan wajen, duk inda ka akwai 234 ko a ina ne ma, ko ba sai ka sa zero face ɗin ba. To ko shikenan, sai yanzu hakan nan kawai in sa layi na nan. Nan kuma login password, yanzu bari in ce bari in use password kawai in samu in wuce. Amma ya kamata in zo sai ka yi copy su, cancel ɗin shi tukuna ma. Ya kamata ne cancel tukuna in sake generating ɗin wani. To gashi nan kawai sai ka zo captcha nan, abin da aka rubuta a nan shi za ka rubuta. Yanzu a misali a ce 86 8643, shi kenan, sai ka taɓa ka register, save password. Gashi nan kun gani. Kaga kana yi, kaga yadda ake ta samun kuɗi a ciki. Ku yi ƙoƙari ku samu ku abin nan fa, kuma ku kwashi rabon ku. Yawwa, bari in zo aka kalla, sun ban 200, kun gani. So gashi nan, abin da za ka yi na farko, za ka zo nan filin link ɗin nan, ka copy link ɗin nan ka tura wa mutane, ka gani. Gashi nan, minimum withdrawal 1,000 ne. Sannan abin da za ka yi, da ka zo kawai za ka zo nan home ɗin nan, bari yanzu ina home. To za ka zo ka zaɓa minimum deposit, minimum invest nasu shine 2,000. To yanzu a ce za ka yi akan 2,000, ko kuma in dai har kana da kuɗi, ya kamata ka yi na sama da 2,000. Don kaga 2,000 nan kowane 24 hours ne za a baka 500. So amma kaga yanzu a misali yanzu na 4,000, ka gani, shi kuma za a baka 1,000 ne kowane kai. To ma ai wannan ma ya mafi yayi 1,000, kuma wannan 23 hours ne fa. 1,000 kwana 4 kuɗin ka ya fita. 23 hours, kai kwana 4 har da riba ma, duk wannan abun nan hours ne, 23 hours ne. To kun gani, yanzu haka ne sai ka invest, ko kuma kana da kuɗi, gashi nan wannan na 8,000 ɗin nan, kun ga shi kuma 2,000 ko 22 hours. Kun ga abin da za ka samu kenan, kaga 60,000 abin da za ka samu gaba ki ɗaya. Gashi nan kun gani nan na 15,000, yawancin mutane na 15,000. Kana da kuɗi maka 15,000 ɗin nan, kuma kana da kuɗi sama da haka na 30 zuwa sama haka. Amma dai ka yi, an kana da kuɗi, ka raba kuɗin ko kamar kashi uku, ka sa kashi biyu a nan, ka aje kashi ɗaya, ko kuma ka sa ka raba shi gida biyu, ka sa rabi a nan, ka aje rabi. Ko da a ce wannan ma ba a samu ba, amma insha Allah za a samu, don wannan shine best platform ɗin da yanzu ake aiki da shi. Kun gani, kuna ga ana ta withdraw in kuma ta shigo mutane ana ta withdraw. Kuna ga wannan 500,000 cire yanzu, ko 50,000 ne, 50,000 dai, kuna gani. To yanzu kawai abin da za ka yi kawai, a ce za ka zo ka siya akan na 2,000 na, ko sai ka sa akan invest now, sai ka ce invest. Mu ɗan jira kaɗan. Ga balance ɗina zero ne, so ya kamata da su yi directing ɗina. So amma tunda ba su yi ba, bari mu zo nan wajen nan order. Kun gani, ka taɓa kan order ne, sai ka ce "I want to rent", sai ka taɓa akan "I want to rent". Network ne duk gaba ɗaya ke mana wannan abu. Dama ma a nan filin ne mai kamata ma a ce sabon nan ɗin, ko kuma dai ba ma can ba ne ma gaba ɗaya, ni ma na sha'afa ne. Ga nan filin recharge, ga recharge ne, sai ka taɓa haka. Kun gani, gashi nan, dubu nawa za ka yi recharging. Sai in ce yanzu haka nan order amount, sai in ce a ce har ma order amount ne, sai ka sa kuɗin da kake so ka yi recharging, a ce 2,000. Kuma 4,000 ne, gashi nan ma kawai taɓawa za ka yi, ka taɓa recharge. Eh, it's okay. Okay, to sai 4,000, to irin sa 4,000 ne. 4,000 ne yanzu abin da nasu, to sai ka sa kan 4,000, ka sa kan recharge.
Yauwa, kun gani, ga account name, account bank name shine Wema Alert kenan. Wema Alert shine, sai kuma Wema account ka sa shi kenan, ba ma sai ka abun nan ba. Account name shi da kun gani Reality, account name shine Reality Microfinance Bank Commence Ltd. Ina ga ce account number gashi nan. Shikenan, suka ƙofa. Kun ga suka ce ma, "This account is valid for one time, please do not transfer multiple times." Kun ji abin da suka ga muku, lokaci ɗaya ne kawai zaka yi aiki da wannan abun da kada ka yi shi so biyu ko kuma sama da ɗaya dai kawai kai kam. To shikenan, da ka gama kawai shikenan, kana abun nan shikenan, sai ka zo ka yi back. Da ka je sai ka shiga cikin app ɗinka, ka copy account ɗinka, ka je ka sa cikin account ɗinka, sai ka tura cikin mobile app ɗinka. Da ka tura musu shikenan, sai ka zo nan wajen zaka kuɗin ka ya dawo. Kawai sai ka zo filin recharge record ɗin nan. Recharge record ɗin nan, da ka zo kawai za ka kalla, kun gani, plus 4000, amma kun ga kuɗin aka ce bai dawo ba. So ya za ka yi kafin nan? Yanzu haka irin hakan nan ba kuɗin bai shigo ba, kuma gashi nan plus abun nan, kun gani akwai damuwa. So in kuɗin bai shigo ba, za ka yi uploading musu receipt ne na wannan transfer da kai. Kun gani, sai ka sa full name naka anan, sai ka ce account number ka anan, sai ka sa musu receipt anan, sai ka upload. Nan take za su turo ma kuɗin ka. Da sun turo ma, ba kai ce za su siya ma wannan ɗin ba ne, zai dawo ne anan wajen, zai zo zama to 4,200 ya karu kenan. To sai ka zo cikin home ɗin nan. Da ka zo home ɗin nan, sai ka zo ka yi purchasing har tun da 4,000 kafin, to sai ka taɓa kan invest now. Kun ga zero ne balance ɗina, to ko sai ka taɓa invest kenan. Daga 23 hours gobe kamar haka ko kuma kafin haka awa ɗaya, to shikenan za su fara biyan ka. 1,000 suna biyan ka kowane 23 hours za su na biyan ka. To sai kuma abu na biyu, da ka zo kafin ka yi withdraw, za ka zo nan filin nan bank account. To nan bank account ɗin za ka sa username naka, sunan ka kawai za ka sa ne, sai ka zaɓa enter a bank account, sai ka sa account number ka, sai ka zaɓa sunan banki, sai ka yi submit. Shikenan, da kai transfer, da kai withdraw, ba zai ci lokaci ba, cikin mintuna kaɗan za a turo ma kuɗin ka. So in kun ji daɗin wannan bidiyon, da Allah ku yi mana like, ga wanda ba su subscribe ba su subscribe dan nan, sannan kuma su yi like, su yi comment, kuma ku yi share zuwa ga abokanan ku su masu amfana. Wannan ana samu da shi sosai, kada ku bari abun nan ya zo ya wuce ku samu ku kai ba. Mun gode.
Drop a like if you enjoyed, also subscribe my channel.